Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 22. A sanye ta buɗe abincin wanda 'yan bos ne da ti. Mugun tas ɗin gishiri da ya ratsa harshen ta ya sa ta bugar da abincin tare da ɗaukan kwaf ɗin. Ta kurɓi da sauri shi ma ta zubar domin jin uban sigar da ke ciki. Ruwa ta ɗauka ta shiga sha sai da ta ɗan da daidai. Tagumi ta zuba tana kallon abincin cikin tunanin ya aka gishiri da siga haka a abincinta kamar wanda ta ɓata girki ba. A lokacin da take girki ta taɓa yan bos ɗin, ba haka ta ji ta ba, gishiri daidai daidai ne. Saɓanin tiɗin da bata kurɓa ba, amma ta san siga mai dunkular guda huɗu ta jefa. To ya aka yi haka? Jiki a sanya ta kwashe komai ta kai kicin, haka dole ta zubar da tea ɗin a sink. Yan ɗin kuma ta zuba cikin baƙar leda ta leƙa ta ba mai kula da fulawoyin gidan. Ta ce ya fita ya jefar a waje. Ko da ta kwanta ta daɗe tana tunanin yadda abin ya zama haka. Sai dai ta kasa tuno inda ke kuskure. Allah sarki, komai zai ci yanzu? Da gaskiya ta tunanin ta shiga hidimarta. Ƙarfe 5 ta shiga kicin ta ɗora dinner, farfesu ne na cowlet. Sai fatan dankali ta haɗa ta jera. Don gudun samun matsala irin ɗazu ya sa kwata-kwata ma ba ta yi amfani da gishiri ba. Yanzu ma ɗaki ta koma ta yi zaman ta sai da ta shigo wasa kafin ta fito nan falo ta zauna ta ci gaba da kallo a nan. Sanda zuwa ta mishi ya wuce ɗaki, ita kuma ta zaman ta sai da ya yi wanka ya fito. Bayan ta canza kaya, Dani ya nufa da saurin sa don tun da ya fita ba abin da ya sa wa cikinsa. Sai ruwan kofi da ya haɗa da kansa a ofis don baya son zuwa cin abinci gidan Umma. Bayan ta gama yaban giya, tashi ce tare da zuba mai ta tsaya don ganin yanayinsa. Sai dai yanzu ma kamar da gurgar da abincin ya wannan karan kam. Lemo ta ajiye. Lemo ta ajiye kuma na kwali ne shi kaɗai ya sha. Sai da ya shanya duka sannan ya jefar da kwalin. Zuwa lokacin tuni idanta ya cika da ƙwalla, me kenan ke faruwa? Nan ta tabbata yanzu na gishiri ne ya sa, yanzu ma gishiri ne ya sa shi zubar da abincin. Yanzu kan hannu biyu sa ya dafe kansa don har wani jirgin yake ji na yunwa, ga kuma tatsin gishirin da ya ratsa shi a cikin kwakwalwarsa. Hannunta na rawa ta shiga kwashewa ta kai kicin ta ta kwashe raguwar ma. Ganin har lokacin yana zaune sa ta koma shafa ta dafa mishi indomi tare da ɗaura mishi kakkaurar waina kwai a kai. Gabansa ta ajiye filet ɗin sannan ta wuce koridon ɗakinta. Kan gado ta faɗa tare da fashewa da kukan da take dannewa. Wannan kuma sabon tashin hankalin ne. Wani sabon tashin hankalin ne da abinci yake mata yawa, da gishiri yake mata yawa a abinci. In da za an ce hannunta ne kubce, yanzu kuma da bata sa gishiri ba fa. A ina ta samo kenan? Rana kan bacci da ƙyar sace ta tana kuma jin kwankwasa ƙofa Haidar. Ta mishi banza har ya gaji ya juya ya haƙura. Yau kan bata yi abu mai gishiri ba, ci ta dafa sai wainar kwai da bread da ta jera kan dining ɗin. Ko da ya zauna wainar ko da ya zauna bai ci wainar ba, biredin kawai ya ci da ci ɗin. Domin gudun samun saɓani. Da ya dawo da daddare ce mishi ta yin abinci mace ya sa wajen Umma. Wasa-wasa tun daga lokacin ya daina cin abincin ta har ta fushi ta daina yi ita ma. Da haka har ya ƙare kwana bakwansa a wajenta ya koma wajen siya. Ranar kan ta ga sai leke da iya yi don tuka gidan ta da waƙar habaici tana aiki tana bi. Abin mamaki yana zuwa da daddare sai cinye abinci ya tashi. Hakan ba ƙaramin bakan da ya yi ba ya kuma ƙara mata jin haushinsa. Take ganin ya daina cin abincinta ne don yawan wulaƙanta ta ne ya kuma zubar mata da kima wajen matarsa. Haka dai sauran kwanakin suka biyo baya. Ba wai ya daina kula ta ba ne ba kuma ya daina biyo ta ɗakin ta don ranar girkin ta ba. Iya rashin cin abinci ne wanda duk ranar girkin ta sai dai ya tarkawo ya ci ya kawo mata. Sai dai yanda ya ajiye haka yake ɗauka. Yayi yayi ta dinga ci ta ce ba ta buƙata. A.
A wajensa bai ga yabon haka ba, tunda dai ba laifinsa ba ne take yin abinci mai gishiri. Bayan sati 2 abin ya ke ta ta kasa daurewa, ta kira ma tana kuka, ta shaida mata abin da ke faruwa. Sosai ma ta yi mamakin da Diya bata gano sharrin kishiyarta ba ne. Sai kuma ce mata uzurin bata taɓa zama da kishiya ba. Haka kuma ba wai ta daɗe a duniya ba ne balle ta san salo-salo na kissa da makircin mata. Bidiyo call ma ta kira ta zauna ta yi mata bayani sosai fita. Ta ji matuƙar daɗi da kuma godiya sosai ta yau ma, sannan suka sallama bayan mata jaddada mata karanta littattafan da ta bata. Domin da ta karanta da ta iya magance wannan matsalar ba tare da ta neme ta ba. Wanka ta yi zuciyarta wasai, duk da yau ba girkinta ba ne, amma ta yi alƙawarin tura wa Siya wasu don sai ta tabbatar ta ɓata mata rai kamar yadda ita ma ta ɓata mata. Sai jibi ne girkinta, amma ita ma Siya ba za ta yi wannan kwanakin cikin jin daɗin ta ba. Sai da ta daidaita Siya ta gama jera kayan abinci a dining, sannan ta fita saɗaf-saɗaf ta buɗe abincin, ta zuba uban barkono da ta niƙa a blender, ta sa spoon ɗin da ta taho da shi ta juya, sannan ta rufe ta tafiyar ta. Kamar yadda ta tsara kwanan nan aka Siya ta taho da kwarkwasa ta amsa jakar aikin Haidar tare da kaiwa ɗaki ya bi bayan ta. Ba su fito ba sai kusan bayan minti 40, wanda hakan yi bala'in ɓata wa Diya rai. Sai dai sanin daga siyar ita sai ransu ya ɓace ya sa bata wani damu ba. Abinci Siyar ta zuba masa ta zauna tana wani fara kamar yadda ya zame mata jiki a kwanakin. Lomar farko da Haidar ya shiga tari kamar wanda ke gab da shekawa lahira. Da ƙarar samu tarin ya tsaya, ɗago da jajayen idanuwansa. Wannan wani irin iskanci ne siye kika fara girki a gidan da baki san ba na son yaji ba? Ko kuwa so kike ki kashe ni ne? Kin ji uban yajin da kika zuba a cikin miyan nan, banda kuma gishiri da kika tsura a ciki, me hakan yake nufi ne? Ranta ne ya ɓaci. Ai ba haka yau matarsa wa da yake jin gishiri a abincinta. Shi ne ita yanzu zai wani buɗe baki yana zuba mata bala'i. Oke, ita abincinta da yake yin gishiri ai baka taɓa mata tijara irin haka ba. Sai ni da karaina, wato dan kawai miya ta ɗan yaji wanda kubcewa hannu ne, za ka wanke sana a gaba kamar yarka. Bai bari ta kai ƙarshe bai katse ta. Da Allah yi min shiru da bakinki. Wato saboda ta yi ban yi mata faɗa ba shi yasa ke kika yi kenan. Shin ita ta san me nake so da me ba na so kamar ki da zaki kawo min wannan banzan uzurin? Kwashe tarkacen ki bani waje kafin raina ya ɓaci in kwaɗa miki abincin a jiki. Tana zumbura baki da komai ta kwashe kwanukan abincin. Ba ɓata lokaci ta kai kicin ta dangwara cikin cunkushewar rai. Ranar jiya da farin ciki ta kwana. Washe gari ma tana tashi ta fara wa shayin Siya gishiri maimakon siga. Yau kan bala'in da ya dare ya dame. Bala'in da ya dare ya dame na jiya. Nan ya ce kar ta kuma girki da shi. Ta dafa iyana ta kawai, baya so. Yana fita Siya ta taho ɓangaren Diya. Sannu ƙaramar 'yar iska. Kin yi ƙoƙarin haɗa ni faɗa da mijina, sai dai baki yi galaba ba. Ni da ke mu zuba mu gani. Diya da ke kwance kan gado bata ce mata komai ba sai murmushi da take yi har ta gama ta fita. Babban matsalar Siya shine bata iya bada haƙuri ba. In dai ta yi abu, inda ita kuma za ta yi amfani da hakan ta yi galaba a kanta. Ha kwanan Siya ya wuce ba tare da sun shirya da Haidar ba, sai ma fushi da ita da ya ɗauka. Ranar da girki ya dawo hannun Diya gaba ki ɗaya sai da gidan ya ɗumame da ƙamshin abincin da ta dafa. Kamar kullum ta jera a dining ta shiga wanka. Kwalliya ta irin wadda bata taɓa yi ba tun zuwan ta gidan. Mini siket ta saka da ƙaramar rigar da ko cikinta bata gama rufewa ba. Tana jin diran motar ta fita da sauri zuwa main falo ta zauna tare da kafafuwanta. Da gudun kisa kamar yadda Mama Gaji ta karanta da ta karasa tare da faɗa a jikinsa. Mamaki ne ya daskarar da Haidar a waje ɗaya har ya kasa ɗaga kafa ya motsa. Sai da ta ɗan ciji kumatunsa. Hannu biyu ya sa ya ɗauke ta a jikinsa cikin farin ciki yana ta sake jiki yaka. Kenan ta cire zaman auren da shi. Suna shiga ɗaki ta zame jikinta ta wuce ban ɗaki ta haɗa mishi ruwan wanka. Ganin yadda ta haɗe rai ya sa bai kawo wani rawar kai ba ya shiga ban ɗakin.
Kaya ta fitar mata ta ajiye mishi kan gadon, ta nufi fita. Inuwa da ta gani lokacin da ta murɗa handle sa ta ɗan yi tsaye kafin kuma ta saki hannun ƙofar ta koma cikin ɗakin zuwa bakin windo ta ɗaga labulan a hankali. Siya ta hango tsaye daga ƙofar ɗakin, ta ɗora kunnenta a cikin ƙofar kafin kuma ta shiga kai kawo a ƙaramin falon da ya kasance na Haidar. Murmushi kawai ta yi ta saki labulan ta tako da sauri. Dan sai da Siya ta takon ta sauri ta matsa daga bakin ƙofar za ta fice, tuni ta ganta. Wacewa ce ta hanya haɗari, ita kuma bata kula ta ba, ta wuce ɗakin ta saki ta buɗe tare da ɗaukar tire inda ta jera kwanukan abincinsa ta wuce falo. Sakin baki Siya da ke zaune a main falo ke ganin wani sabon salon. Kenan yarinyar nan ta bata mata tsarin komai. Yanzu dama ba wancan abincin zai ci ba kenan. Ta je ta ɓata? Kenan hakan yana nufin yau za su yi kwanan farin ciki. Ai ko ba za ta bari hakan ta faru ba. A falon ta same shi yana ƙoƙarin fita babban falon, sai dai ganin ta da kayan abinci ya sa ya nemi kujera ya zauna, ita kuma ta ja santa tebur gabansa ta ɗora tire ɗin a kai. Sannan ta zuba mishi. Kallon abincin ya kuma kalle ta cikin tattamar ya ci ko kuwa. Sai dai a inda ta haɗe rai ga kuma tarbar da ta masa ya sa ya ji ba zai iya kin cin abincin ba. Addu'ar ya shiga karantawa a cikin ransa kafin ya rintsa ido ya kai abincin bakin shi. A hankali ya buɗe idonsa yana sauke numfashi. Jin wanda daɗin ta ya ratsa harshensa har zuwa cikin kwakwalwarsa. Kallon ta ya ga idanuwanta na kansa, na haka ya lumshe mata ido. Ya buɗe alamun komai daidai. Ajiyar zuciya ta saki a tare da ɗauki kai gefe. Hankali kwance ya ci gaba da cin abincin sa har ya kusa gamawa. Kafin Siya ta shigo hannunta riƙe da wamatsin da Diya ta shirya kan dani. Ta ajiye a gabansa. Bai kalle ta ba sai da ya ƙara cinye abincinsa. Diya ta zuba mashi ruwa a kwaf. Ta kai masa baki ya sha, sanan ta ajiye tare da sa shi ta goge mashi bakin. Na gode, Allah ya albarka. Amin my man. Dogon bakin da Siya ta ja ya sa suka kalle ta a tare. Ka tambayi matarka me ma'anar wannan abincin da ta ajiye a dani. Me take nufi da ni da za ta ajiye min abinci mai mugun gishiri haka? Kallon Diya da hankalin ta ke kwance sannan ya mai da kansa kan Siya. Ya ce ki mun bayani. Na zo cin abinci shine na tadda wannan mai gishirin wanda ke dab da halaka mutum. Shine na zo na ji in irin shi ta baka kai ma. Hannu ya sa ya buɗe abin da ta ajiye mushi ya kalli abincin wanda tun a ida ana iya hango gishirin da ya masa ƙawanya kafin ya maida ya rufe. Me ke faruwa haka, Sadiya? Ni ma ban san abin da maman takwara ke nufi ba ma. Na gama abincinka ne na sa a dining kamar yadda na saba, wanda a zahirin gaskiya na ɗebe wannan daga ci na kai ɗaki na rufe. Don na fahimci in dai na ajiye abinci a dining sai an ɓata min. Ga misali nan wannan da ta kawo, kai kuma wanda na kai ɗaki ka ci ba haka yake ba. Sannan ban san dalilin ta na kawo abincin nan ba. Tunda na ga a cikin mu kowa girkin ta take yi, kuma ba ta ce in dafa da ita ba ko? To kenan me ya kai hannunta kan abincin da har ta gane an sa mishi gishiri da yawa haka? Sai ka tambaye ta. Da wani irin yanayi ya da juya ya kalli Siyar, sai lokacin ta san ta tafka babban kuskure. Kuma jiya ta mata rami ne kuma ta rubuta. Sai dai kamar koyaushe mai kwanta nema abin da za ta kare kanta sai ta sake tona kanta. Me kike nufi? Ba dai kina son ki ce mini ni nake ɓata miki girki ba ko? Ki yi haƙuri maman takwara, amma kusan hakan ne. Dan tun da nake girki a gida ban taɓa yin irin hakan ba. To in ma ni ɗin ce ai ba ni kaɗai ke yi ba, tunda ke ma kin ɓata min nawa shekaran jiya, kin ga ai sai a yi mana hukunci mu biyun ko? Dariya ce ta kama Diya, sai dai ba ta sanyi a gaban Haidar, so take ta ga matakin da zai ɗauka kan matarsa, tun da gashi ta tunzura ta ta tona kanta asiri cikin sauƙi. Ashe da gaskiyan ma da ta ce mata ta bi komai a sauƙaƙe sai ya zo mata da sauƙi. Me nake ji kina faɗa, Shamsiya? Kina nufin dama duk gishiri da sugan da ke yin yawa a abincin Sadiya ke kike zuba shi? Eh?
Na ce ke kike zuba shi? Ki amsa mini. Amma ita ma ta ɓata mu abinci na shekaran jiya, me yasa ita ba za a tuhume ta ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da ya iya faɗa kenan yana dafe kansa. Wata irin mace ce Shamsiya? Ba zai iya tuna yaushe ji labari ko ya ga mata irin ta ba. Yanzu ne ya ribar ta abin da ta yi? Wata cuta an ba shi ba tun da dai abincinsa take batawa. Kar ki kuma zuwa inda nake har sai na neme ki da kaina, kuma kar in kuma jin abu makamancin haka. Idan ba haka ba, na rantse da girman Allah ke sai kin tafi gidanku. Na gaji da halinki, na gaji da ɓatattun halayenki. Ba ita da ake faɗa ba, ta ita da ba da ita yake ba, sai da jikinta ya sanyi ta kuma shiga hayyacinta. Ganin yadda gabaki ɗaya yanayin sa ya canja. Gabaki ɗaya jijiyoyin kansa sun fito sun shata, alamun ransa ya ɓaci. Da sauri ta juya ta fita daga falon, yayin da ita ma jiya jiki a sanye ta kwashe kwanukan. Har ta gama yana zaune da ta bar shi dafa da kansa. Gefen shi ta zauna ta sunkuyar da kai. Ka yi haƙuri yaya, please. Bai kula ta ba, hakan ya sa ta kuma maimaitawa. Hannu ya ɗaga mata ya ce, don Allah ki ɗan bani waje. Bata Musa bata miƙe ta fita daga falon cikin rashin daɗin rai. Bata so ta yi abin da ta yi ba, sai dai in ba hakan ba da tuni shi kanshi bai gane gaskiya ba. Ya ci gaba da ɗauka laifinta ne. Ba makawa ta san cewa zai yi don ba ta son zama da shi ne yasa ta fito da waɗannan halayen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.